بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, a 30 ga watan Safar ko kuma 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 4 ga watan tara, miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 451 a shafi na 197, sabon fasali gashi nan ɓaro-ɓaro a shafin. Malam ce fasalin fi bayan ikhtilafil mutabayi aini, fasalin da zai bayanin hukunce-hukunce da bayani idan an samu saɓani tsakanin masu ciniki, da mai siye da mai saidawa sun yi saɓani, ko wajen akan abin biyan, ko nau'in abin biyan, ko gwargwadon abin biyan, ko akan kayan ma da aka siya, kamar yadda za mu ji. To ya ake yi a warware matsalar? To shine malam zai faɗi hukunce hukuncensu. Sai ce in ikhtalafa al-mutabayi'ani fi jinsi thamani aw nau'i halafa wa fusikha. Idan mai siye da siyarwa, mai siye da mai saidawa suka yi saɓani a jinsin kuɗin da aka sai abin, shi wannan ya ce ya sai fulotin, mai siye ya ce wannan fulotin da na saida maka, mai saidawa kai, da motar ka muka za ka biya ni. Shi kuma ya ce a kuɗi ne, kuɗi muka zan biya ka. To sun yi saɓani a jinsi kenan. Wani yana cewa da kadara ne, wani yana cewa da kuɗi. Au nau'i, ko nau'in kuɗin, ce da dala muka yi za ka biya ne, ce a da naira baiwa Allah muka yi za ka biya, muka yi zan biya ka. Ko kuma inda ake kashi kashi saifa da naira suka yi saɓani, mai saida ya ce da naira muka yi za ka biya ni, mai sai ya ce a da saifa. To sun yi saɓani a nau'i ne. To idan aka irin samu irin wannan saɓanin, halafa duka za su rantse, domin kowa mai da'awa ne ko mai ana da'awa a kansa. In duka sun rantse, wa fusikha, sai a warware cinikin. Idan kayan da aka siya yana nan, sai mai saidawa ya anshi kayansa, shi kuma ya riƙe kuɗinsa ko a maida masa a kuɗin nasa. Idan kuma abin ya riga ya fauti fa, har an ɓatar da shi, ko farashinsa ya yi sama, ko an tafi da shi, ko an cinye, to nan warar da ma alfawatu qimata yawan bai'a, shi mai siyarwa da mai siye, in shi ne ya fauti da abin, to sai ya dawo da ƙimar abin, in abin mai ƙima ne. In kuma misali ne, yana da irinsu, sai ya kawo. In ƙiman za a yi, ƙiman za a yi shi ranar da aka sai da abin ne, ba ranar da aka yi rigimar ba. Ƙimarsa a ranar da aka siyar, sai ya biya ƙimar. Wa fi ƙadari, a inda kuma aka samu saɓani a gwargwadon kuɗin, ya ce mai siyarwa ya ce ₦1,000 na saida maka, mai siya ce a'a, ₦800 ne, haka muka yi da kai. To an yi saɓani a gwargwadon kuɗin, duk naira suka yi, ba saɓani akan nau'i na kuɗi, amma dai nawa ne akwai saɓani. Mai saidawa ce 1,000, mai siya ce 800. Ya ce kama samunihi, kamar yadda aka yi saɓanin ne, saɓanin a abin saye ɗin, ko a jinsi shi ma, ko a nau'i, ko a gwargwado. Ma'ana shi mai saida, mai siye ce ni fa sa ni siya gurinka, Mai saida ya ce a akuya ne, an yi saɓani kenan a jinsi. Ko kuma a nau'i, ya ce ni ɗinkakkiyar riga na siya gurin ka, ya ce a yadin ne. To ko kuma a gwargwado, ce guda 10 na saida maka, ya ce a 12 ne na siya. To an yi saɓani kenan a masamuni, ma'ana a abin saye ɗin kayan. To wannan malai ce au qadar ajalin, ko kuma suka yi saɓani a gwargwadon ajalin lokacin biyan bashi aka yi. Mai saida ya ce mun yi da kai in an yi albashin August ne, ya ce a shi mai sai ya ce a albashin dai September muka yi, gwargwadon ajali kenan. Auranin, ko kuma suka yi saɓani akan jingina ne, ya ce mai saida ya ce na saida maka bashi ne ƙwarai, amma mun yi za ka kawo jinginan aje, ce abu mu yi haka ba. Ko kuma jinginan kaza muka ce za ka bayar, ya ce a ba jinginan kaza ba ne, jinginan kaza ne. Au hamil, ko suka yi saɓani akan mai lamuni, bashi aka ciniki, amma mai saida ya ce an yi da kai za ka kawo mai lamuni, shi mai sai ce abu mi da kai haka ba. Ko kuma mai sai ce mai saida ya ce masu lamuni biyu muka da kai za ka kawo, shi mai sai ya ce a mai lamuni ɗaya ne kuma gashi na kawo. To duka wannan dai shi ma idan aka samu irin wannan saɓanin, halafa, duk za su rantse. Wa fusikha, to a nan za a warware cinikin in hukima bihi, idan an yi hukunci da warwarewan, ma'ana idan duka sun gamsu a warware, kuma warwarewan zai zama zahiran wa batinan, cinikin ya warware a zahiri da kuma baɗini, fai da ɓoye. Da haka idan kayan na nan, sai kowa ya mai da kayansa, ya mallaki abinsa a zahiri da baɗini, shi kuma mai siye ya shi kuɗinsa, ya mallaki kuɗinsa zahiri da baɗini. To kan wannan zahiri da baɗinin akwai abubuwa da yawa da suka ɗan tattauna. Ya ce ka tanakulihima, haka nan hukuncin yake kamar inda suka ƙi rantsewa. Ƙin rantsewa rantsuwa ne. Mai sai rantse ya ce ba zai rantse ba, kai mai sai da rantse ya ce ba zai rantse ba, to shi ma haka za a warware cinikin. Wa suddiqa mushtarin da al-ashba, ana gaskanta mai siye idan ya da'awan al-ashba, kuɗin da ya fi, ya da'awan abin da ya fi kusa da hankali na abin, ko kuma shi mai saida in shi ya da'awan abin da ya fi kusa da hankali. Dama kayan da a hankali a hankalce dai bai fi ₦10,000 ba, da haka mai siye ce 10,000 ya siya, shi mai saida ya ce 15,000 ne. Da kun ga maganan mai saida ta fi kusa, to za a gasganta shi a ce shi ke da ƙaulu wa halafa, amma zai rantse in fata, idan kayan ya fauti, ma'ana idan kayan har amfani da shi, amma abin da yake da'awa mai siye ya fi kusa da gaskiya, to sai a ce ya rantse. Idan ya rantse, sai ya ba da wa'annan kuɗin da ya ce ya siya, shi kenan ciniki ya tabbata. Wa minhu tajahulu samani, yana daga cikin fauti, abu ya kubuce kenan, za a masa hukuncin kubucewa idan aka jahilci kuɗin. Mai siye ce ni wallahi na mace ba na saida maka, shi ma mai saida aka yi, mai siye shi ma ce bai san ma shi ma mace nawa ya siya. To shi kenan wani ya hukuncin fauti, da haka duk za su rantse sai a warware ciniki. Wa in mata warisi, wa in min warisin, ma'ana wannan hukunci ko da ko daga magaji ne, ma'ana idan masu sayan duk sun, masu cinikin sun mutu da saɓanin akan abun, ko kuma magadin sai su zauna matsayinsu. Ma'ana ko da magadin ne suka ce to ni da ban san nawa ya siya ba baban namu, kai shi kuma ce ni ma ban san da baba ya saida masa ba.
To haka hukuncin ɗaya ne. To a wajen rantsuwa, wa ba da alba'i'u, mai saidawa shi zai fara da rantsuwa, in bar da wajen tajahul. Idan wajen tajahul, rashin sanin kuɗin kayan, kuɗin ai kuɗin kayan, to nan ne mai siye zai fara rantsewa cewa wallahi shi bai san nawa ya siya ba. Shi ma mai saidawa ya ce ya rantse bai san yadda ya saida mashi ba. To amma inda ba wannan ba, da a kisa kisan baya, wanda zai fara rantsuwa shine alba'i'u, mai saidawa. Wa alafa ala nafi da'awa khasmi ma tahqiqi da'awahu. To ga yanda zai rantsuwar za ta zamo: mai saidawan zai rantse akan kore da'awan abokin husumansa, sannan kuma tare da tabbatar da da'awarsa. Misali, ya saida masa ₦10,000 ne, shi kuma mai siye ce 8,000 ya siya. To mai saida shi zai fara rantsuwa, sai ce wallahi ba ₦8,000 na ya siya ba, ₦10,000 ya siya. Haka ya kore magana shi mai siye, sannan ya tabbatar da nashi. To haka shi ma mai siyan zai rantse ya kore da awon wancan mai saidawan, ya tabbatar da nashi, ya ce wallahi ba 10,000 ya sai, ba 10,000 ya saida man ba, 8,000 ne ya saida man. Haka zai kore sai tabbatar da awon shi. Wa in ikhtalafa fi intihai al-ajal fal qawl lil munkir taqaddi. Idan kuma sun yi saɓani akan ƙarshen ajali, ya ce mai siye misali ya ce a ba ni kuɗi na a lokacin da muka na biya yayi. Sai mai siye misali sai ya ce a'a, ai ran 10 ga watan September muka yi, ba ran 4 ga wata ba. To zan sun yi saɓani kenan a ƙarshen ajali. Ko kuma shi mai siyar, wanda ake bi in bashi, wanda ya siya shine ya kawo kuɗi, ya ce ga kuɗin kayanka da ka saida mun bashi muka yi, zan biya ka 4 ga watan 9. Ya ce a baya muka yi ba, ranar 10 ga wata muka yi. To duk zai iya yiwa don kila bai da buƙatun, ba yau ba ne ranar karɓan kuɗinsa, ko kuma yana target da kuɗin, ko kuma yana jin tsoron an bashi ya wata hidiman da ba hidimar ranar 10 ga watan ɗin. Duka ma'ana dai kowanne zai iya cewa lokacin biya bai yi ba ko lokaci ya yi. To nan wanda ke da magana, wanda ya inkarin limunkir taqabdi, shine wanda ya inkarin ƙarshen taqabdi, shine ƙarshen lokacin. Ma'ana idan mai siye ne da ya ce ai me yake da suna, shi mai siye ya ce lokacin biya ya yi, shi kuma mai sai da aka mai siye ce a'a da saura. To wanda ke da ƙauli shi ne wanda ya ce da saura ɗin, sai ya rantse. Wa fi qabdi samani aw sil'a fal asl baqa'uhuma. To idan kuma aka buga saɓani da rikici game da karɓan kuɗi ko karɓan kaya, to asali baqa'uhuma, suna nan akan asalin su, ba a karɓa ba kenan. Asali shine ba a karɓa ba. Idan mai saidawa ya ce ai ka karɓi kayan, mai siya ce a ban karɓa ba, to asali ba a karɓa ba, ana nan akan asali. Ko kuma shi mai siye ya ce ai na baka kuɗin, ya ce a baka bani ba, to asali bai bayar ba, shine asali. Illa li urfin, sai in akwai urfi, abin na da al'ada. Ma'ana kila a al'adan harkar, in dai kayan na hannun in dai an rabu ko abu makamancin haka. Misali, idan a ce misali bayan washe gari suka yi saɓanin kuma an ƙulla cinikin, to a al'adan to an san ya karɓa ne, ba a ƙulla wani cinikin a rabu face an tafi da kayan. To sai a ce to yanzu ka karɓi kaya kenan. Ko kuma an san cinikin In an ƙulla shi ya kai lokaci kaza ko aka kwana, to an san ba a rabuwa sai an anshi kuɗi, to sai a hukunci da urfi. To sai ya ba da misali da irin kila urfinsu, ya ce kalamin aw bakalin, kamar nama ko ganyayyaki ba na bihi da ya tafi da shi, walau ƙasar ko mun yawan shi ko mun kankancin shi, shi kenan sai a ce ka ansa kenan. Idan misali cinikin nama ne, naman miya, sai ya dawo washe gari sai ce ba haka ban naman miyan nan ba, sai ka tafi da shi mana, kila ko ya faɗi ne a hanya, kuma ka biya kuɗi. To a kalca an san in dai har ka biya kuɗi ka dawo ka ce baka anshi naman miya ba, an sai da ka ansa ma ka biya sannan ka tafi. To sai a ce mai sai da shi ke da magana, ka ansa. Haka misali ganyayyaki, wani misali ne. Wani lokaci a irin wannan mas'alolin al'ada ke ba mai gaskiya gaskiya, a ce asali wani ke da gaskiya sai an kawo dalili. Wa illa in ko ba a rabu da abin ba, a nan take a nan aka yi, ya ce ai baka bani ba, ya ce na baka mana, ya ce baka bani ba, to fala, to ba maganin al'ada, tunda ba a bar gurin ba, a take ana aka yi haka, sai su rantsuwa. Ya ce inid da daf'ahu ba'd al-akhdhi, shine idan ya da'awan ya miƙa masa bayan ya karɓa. Idan ya ce ya miƙa masa, ga shi ga kayan sayan a hannun shi ya karɓa, shi kuma ya ce ya miƙa kuɗi, to tun da gashi ba a rabu ba, to yanzu ba za a aiki da wancan maganar ba, sai dai in da daf'ahu ba'd al-akhdhi, idan ya da'awan ma ya miƙa masa bayan shi kuma ya karɓa, ga kayan hannunsa, ya ce ai ya bashi kuɗinsa, to shi ma nan sai a koma al'ada, cewan irin abubuwan da in ka ga mai siye da shi a hannu to ya miƙa kuɗi ne, ko an san sa baya nuna ya ba da kuɗi, to sai urfi ya aiki a gurin. Wa illa fa hal yuqbalu aw fi ma huwa sha'nu aw la. Wa illa in ko shi din dama bai riga ya karɓa ba amma ya ce ya bayar, to za a karɓi maganin shi cewan ya bayar, ko shi ma dai za a kalli yadda al'amarin yake na al'ada. To akwai akwal na malamai da waɗansu da cewa za a kalli al'ada, irin maganganun su Imamu na Malik da Ibn Ashhab, waɗansu kuma suna ganin ba al'ada za a kalla ba, za su rantse ne a raba ciniki da maganganu makamantan haka. Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, kuma za mu magana, za mu ɗaura ba don gurin kwana ba ne, cewan idan mai siye ya kafa shaida akan kuɗin. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗan yi. Wa alaikum assalam. Na'am.
Mai saye da mai sayarwa.
Eh.
In rantsuwa ya shiga ciki.
Eh.
Aka zo aka warware.
Eh.
Kuma mai saye ne ya zo ya koma gida yana magana.
Eh.
Shi lokacin da aka yi wannan cinikin nan.
Eh.
Ya je wajen nan da yaronsa wanda ya riga ya yi girma.
Eh.
Yana faɗa cewa ga cinikin nan da muka yi ranar nan mun samu saɓani kuma mun ransa kuma mun warware ciniki.
Eh.
Yaro ya ji ya faɗa cewa ah baba, ba haka abin da ka faɗa yanzu ba daidai ba ne ba. Ga abin da ka faɗa ranar nan ba.
Eh. Eh.
Mai sayarwar nan shine yake da gaskiya.
Wanda ya zo siya.
Eh, wanda yake sayar da kayan.
Okay.
Mai gaskiya.
Oh, eh.
To mai sayan zai iya koma ya ce ya ba wannan mai kayan nan haƙuri, sai a fara yin a sake ci gaba.
Eh, sosai zai iya cewa to ka haƙuri, daga baya ta bayyana man kai yake kan gaskiya. To amma kuma abin da za a fara sabon ciniki ne. Eh, abin da za su fara sabon ciniki ne. Saboda ai daga zuwan shi gida ya dawo komai zai iya canza.
Mai sai da zai iya cewa wayo ne, abun kila tashi yayi dawo zai karɓa. So sabon ciniki ne, haka yake.
To akan makalla, na biyu, misali kamar mutum, kamar shago shago da yake sai kayayyakin ne. Da su mai kantina. Wani lokaci yana faruwa da yawancin lokaci mutum ya sai abubuwa a leda. Ya biya gaba ɗaya. Zai kwashe leda din, sai ya manta da ya cikin leda nan akan kanta na mai shi ne. Tafi da shi. Sai bayan da ya tafi ya dawo, ya tambayi wannan mai kantin nan cewa, "Ah, a shi fa abin da na siya fa akwai wanda bai doka ba." Sai mai kantin ce, "A ka doka duka. Ka doka duka, ka tafi da shi." Sai ana kan wannan, to bai zai iya.
Eh, to ai mutum ya yi sayayya a guri, ya dawo ce ai nan ya bar abin bai tafi da shi ba. In ya riga ya karɓi kayansa, to yanzu kaga ya yadda abu ne, kayan ya dawo cigiya ne. Na haka ce ba mu gani ba, amma dai ai na baka, eh, ka bar nan na aje shi na mance shi. To ka gani kila wani ya tsinta bai cigiya ba, kuma akwai yiwuwa shi ma an haɗa shi cikin kayan mai shi bai sani ba. Da haka ba wannan mas'alar ba ne. Yanzu kawo mutum ne sai abu ya mantuwa ya dawo, in an gani a bashi, in ba a gani ba ce ba a gani ba, sai ya je rungumi kaddara ta asara. Nan gaba sai ya ƙara yin taka tsantsan.
Allah khair.
Wa alaikum salam.
Idan aka yi rantsuwa sun ciniki akan wannan ya ce 10,000, wannan ya ce 8,000, za su yi rantsuwa a raba ciniki. Idan aka raba cinikin, maganar wa za a rinjayar da kan cinikin?
Ai shi kenan, ai kowa zai ja kayan shi ne. Mai kuɗi ya riƙe kuɗinsa, mai kaya ya riƙe kayansa. Idan kuma kayan ya yi fauti, ma'ana kila ba a ranar biyan ba ne aka yi saɓani, ba a ranar ciniki aka yi saɓani ba, sai da aka zo biya ne, kila bashi ne, sati ɗaya suka wuce aka ciniki, ya zo biya, to aka kai daga 8,000 ɗinka, na gode, Allah ƙara arziki, ya ce a 10,000 ai muka yi, ce a ranka da 8,000 ne, kaga an samu saɓani. To kuma kayan kila ya fauti, an ya tafi, ko kuma kuɗinsa ya yi sama da makamantansa. To shine yanzu a sai su rantse duka. To yanzu tunda sun rantse, kaga ya kamata a ce da kayan na nan, mai siye ya riƙe 8,000 ɗinsa, mai kaya ya riƙe kayan shi. To yanzu babu kaya. To mai siye tun da ya riga ya je amfani da kayan, ko kayan ya yi sama, to zai biya ƙimar kayan a ranar da aka yi ciniki. In kuma abin yana da irinsa a kasuwa, sai ya je ya nemo masa irinsa sai ya bashi. Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana, Allah ka inganta rayuwar mu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.
جزاكم الله.